والسلام على رسول الله الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راقية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورد مكتومي وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقدابي فريد دهره على الإطلاق خاتم الهتمين أبو إسحاق على إبراهيم. جعلنا الله من أهل السداد وجزاه الله بكل خير. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 17 a cikin littafin Hilyatul Auliya na Abu Nu'aym al-Asfahani. Allah ya taimake mai ƙarfafe mu. Amma Wahabiyawa suna gaba da Izala, saboda Wahabiyawa su ne asalin asalinsu. Su ne asalin asalinsu, sunansu uku ne wanda suke itibari da shi, a ce Salafi, Wahabism, Izala. Su ne suka yi kundin bala, shine Sama'ila Idris kenan, shine yi kundin bala ya fito gaba da gaba. Da ana zagin Shehu Tijjani da Saidi Abdulkadiri a ɓoye ne, ana inkarin ne, ba a iya fitowa gaba da gaba a yi. Wanda ya kundin bala ya yi fito na fito ya yi menene kunan bakin wake shine Sama'ila Idris, shine wanda Allah ya taimake shi ya fito da wannan tsarin. Dan sai da ya fito da wannan tsarin tukunna sauran dukkan karnukan suka amsa. Domin ko shi abin da ya faru yadda ya yi ne don ya faɗa don a kare Gumi, kar wani abu ya samu Gumi. Don wannan tsarin suka fitar da a fito da duk wani rashin mutunci kar a sassauta, saboda kar wani abu ya taɓa Gumi. Wannan shi ya faɗa da kansa da bakinsa, tsarin da suka yi kenan. To wannan irin lamari gashi an tafi, dama Allah yana abubuwa yadda yake so. An yi cin mutunci duk yadda aka ga dama. To Izala ta yi karo na ɗaya shekara 30 ɗin farko, shekara 30 na biyu. Ba duk abu ne ake yin shekara 60 akan abun ba, ba duk abu ne ba. Amma sufanci ya faru tun daga zamanin Manzon Allah.
Kuma ana kai masa hari. Wannan abubuwan kaga alhamdulillahi ba duk waɗansu mutane ne wanda suka samu kansu a irin wannan matsayi Allah ya ba su juriya suka yi haƙuri kamar 'yan ɗariƙa ba. Ga ɗan izala farko a cikin izalan wanda ya fara musu bore ya fito shine a Kaduna. Ya fara fitowa ya ƙi yarda da su. Shi ya fara ƙin bai yarda da su ba misali ya zamo ana ce mar a'a ina ba ai mai ɓarota, amma ba mai ɓarota ake kiransa ba. Shi ya fara rantsuwa da Alƙur'ani akan daga shi sai mai ɓarota, daga mai ɓarota sai mai guduma. Wannan su ne suka dinga yi da, amma shi mai ɓarota ba ɗan izala ba ne. Shi mai guduma shi ma ba ɗan izala ba ne. Shi mai ɓarota yana da rai. Wannan shi aka yi ta fama, aka yi ta fama, wanda har yanzu gashi nan Allah ya kai wanda suka riƙa ana kan abin da ake kai. Gashi duk sauran kuma duk abubuwan da wahabiyawa suke yi, in ka duba abin da shi wannan shugaban amin gwamnan Neja da ya faɗa, wallahi gaskiya ya faɗa. Saboda ba wanda suka zo suka hargitsa zamantakewa na cikin gida da na waje kamar su. Kuma su suna ganin wa hum yahsibuna annahum yuhsinuna sun'a, suna ganin kamar su ne wakilan Allah wanda Allah ya turo. Duk wanda in ba su ba ne to kuma duk wani iskanci ba abin da ba sa yi. Duk wani iskanci ba abin da ba sa yi. Amma suna ganin cewa su ne. Kaga an haɗa su da masussuka. Shi masussuka ba ɗan ɗariƙa ba ne. Abin ya dame su gabaki ɗaya har ma suka ce za su kai shi ƙara. Wai su su ne zaɓaɓɓu yardaddu a wajen Allah. Wa ya gaya musu? Fala tuzakku anfusakum. Duk wani abu na taskiya wanda Allah ya hana, su sun yarda, su dai sai sun yi wa Allah dole. Dole. To kaga idan mutum ya yarda ya miƙa kansa haka, cewa shi ne yardadden Allah, kowa ɓacecce ne, lamarin ya kai yadda ya kai. Wa ya gaya masa? Ya abin yake? Kullum ka ci wa mutane mutunci ya zama shi ne addini. Shi ne addini. Allah ya kiyaye. Allah ya kare. Wannan gwamna Allah ya ƙarfafe shi. Umar Bago ko? Allah ya yawaita irinsu. Idan Allah ya yawaita irinsu, ai abin da ya sa sauran suke tsoro, ai suna jin tsoro ne, suna ganin wai ba za a zaɓe su ba. Wannan shine kawai. Shi kuma wanda Allah ya bashi mulki ya bashi. In an ce daga kan wannan zai sauka, ba su za su kada shi ba. Wallahi ko yaya ne, wallahi ba abin da zai yiwu sai abin da Allah ya yi. Wannan ai asbabu ne. Asbabu ne. Ai akwai da yawa wanda ba zaɓe su kuma su ne shugabannin. Sun sani kuma. Da yawa sun san haka. Saboda haka yanda Ibrahim Traore wanda ya yi wannan misalin da ya yi shine zaman lafiya, shine mutanen Nijar Su ma suka rufe masallaci. To gashi nan Allah ya jeho jifa jifa, ga nan ma za a yi hakan. In aka yi hakan to za a gane. In duk wanda ya zo shi dai a nan gurin shine wakilin Allah. Ka ci mara mutunci a garinsa ya kame ka, kuma in ya kame ka Allah ya bashi abokanan aiki su azabtar da kai. Eh, haka Allah yake yi. Domin in Allah yana son ya ƙarfafa mutum sai ba shi waziru sidiqin, waziri na gaskiya, saboda a saman ma mutane tsari. Yanzu kaga a tsarin da yake yi ya ce wani kowaye daga kan Fulani to a ba da hakimci saboda akwai wakili a fada. Duk Fulani da suka ƙara a biyo ta wajen hakimi. Bayarabe a ba shi hakimci a fada. Duk wani bayarabe zai kawo ƙara zai zo ta hannun bayarabe, hakimin fada ne. Nyamiri a bashi. Duk wannan na ji ya faffada. Kaga saiti yake buƙata, saboda haka Allah ya masa saiti yake nema. To izala kuma yaushe za su yarda? Saboda kowannensu, kowa za ka ga tun da Allah ya yi su, wannan ya ci amanan wannan ne, wannan ya ci amanan wannan, wannan ya ci amanan wannan, wannan ya ci amanan wannan. Duk wanda ya kai level to insha Allah kuma sai ya ci amanan ɗan uwansa. Siyasa ne, shi yasa babansu ya ce siyasa ta fi sallah, su ma suka zo kai. Wannan shine Allah, Allah kuma shine wanda yake mu dai muna kallo, muna ji, muna gani, muna kallo. A caccanza a gabanmu muna ganin yanayin tsarin yadda ake. A hakan ne wai Allah ya kiyaye. Na ga wani shashasha, wani yaro wai yana faɗin constitution kaza kaza kaza. Anya, to shi gwamnan wanda a ce har yanzu bai san ƙa'idan constitution ba, wanda shi ne a ce har yanzu shi bai san ƙa'idan constitution ba, ba ko ina ba akwai ƙa'idar da take tafiya da shi ba, kuma akwai mutum abin da kai kanka aka saka maka wanda ba a saka ma wani ba. To wannan sun jahilci Allah. Al-mulku ridai, faman naza'ani fi ridai qasamtuhu wala ubali. Mulki riga ta ce, inji Allah. Eh, duk wanda ya jayayya da ni cikin rigata zan kikketa shi ban damu ba. Eh, qasamtu wala ubali. Saboda haka idan mutum zai yarda a bi Allah a zauna lafiya. Amma addini da tashin hankali a ce shine addini, tun da izala ta bayyana aka daina shiga musulunci. Wallahi tallahi, tun da izala ta fito fili wallahi aka daina shiga musulunci, sai jifa jifa. Amma da za ka ga junudun sun zo sun karɓi addinin musulunci, saboda addini ne wanda yake to su kuma sai suka tsaya suna yaƙan addinin. Da kuma dama manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya kharju da min al-islami kama ya khruju sa'am min ar-ramiyati. Eh, suna fita daga cikin addinin musuluncin su kansu kamar yadda kibiya ke fita daga cikin tsarkiya na baka. Yace yakfuruna ahlul Islami wa yad'una ahlul awsani. Su ba magana su musulanto da na waje shigo ciki ba ne, a na cikin ne suke fitar da shi. To me ga wani irin aiki ne haka? Eh, suna fitar da yan cikin ne, wai za su gyara su. Eh, gyara bayan mutu ya ce la ilaha illallah. Haba, haba. Bayan ka ce la ilaha illallah, a ce kuma a nan ne ake gyara ka. Gyara ai udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatul hasana, haka Allah ya ce. Amma ba haka kawai ka dinga kafirta mutane, ka ci mutuncin mutane, kuma ka ce sai sun bi ka dole. Aballahu, Allah ya karfafi wannan gwamna, Allah kuma ya sa wasu su yi jarimta sai haka, su zamo ba kar su ga kujeransu, su ji tsoron Allah, Allah zai musu. Eh, duk mutumin da ya ji tsoron Allah, Allah zai mar. Eh, Allah ka taimake mu. Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya kiyaye mulkin, Allah ya kiyaye masa mulkinsa. Albarka annabi. Allah ya ba mu irin su su zamo su ne shugabannin Najeriya. Albarka manzo Allah. Allah ya ba mu irin su su zama su ne shugabannin Najeriya, dan za su yi wa abubuwa saiti. Allah ya taimake mu. Bismillahir Rahmanir Rahim. حدثنا أبو عمرو بن حمدان، حدثنا حسن بن سفيان، حدثنا علي بن ميمون العطاري وحسن بذاري قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم الحني حنبلي هنيني، حدثنا أسامة بن زيد بن أسلم عن أبيه عن جده قال: قال لنا عمر رضي الله تعالى عنه، سيدنا عمر يا فداوا زيد بن أسلم ya ce atuhibuna an uallimukum awwala Islami, kuna son sanar da ku farkon musulunci na? Kulna na'am, sai muka ce eh. Kala ya ce kuntu min ashaddin nasu adawatan ila rasulillahi, gaskiya ne. Ce ina da tsananin ƙin manzala, ina da tsananin adawa wa manzala a farko na, Sayyidina Umar kenan. Kala ya ce fataitun nabiya fi dari, sai ya zo wajen manzala a gida inda safa, a wajen safa. Fajalastu bayna yadayhi, sai na zauna a gaban shi. Fa akaza bi majami qamisi, sai aka kama, ya kama rigansa haka. Su maƙala, sai ce masa aslim ya ibn haddabi, dan haddabu ka musulunta. Eh, Allahumma ahadihi, Allah ka shirya da shi. Eh, ƙala sai ce fa qultu, sai na ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Ƙala, da ya faɗi haka, fakabbaral muslimuna takbiratan, sai musulmai suka yi kabbara, kabbara sami'at fi turuqil makkata, wanda dukkan hanyoyi na cikin garin Makka sai da aka ji kabbara. Ƙala ya ce wa kanu mustahafina, da suna ɓoye ne. Wa kana rajulu iza aslama, duk wani mutum idan ya musulunta, ta'allaqar rijalu bihi, to in dai mutum ɗaya ya musulunta, to sai mazaje su zo su ratayu a kansa, fa yadribunahu wa yadribuhum, yana dukan su suna dukan shi, haka haka za ta yi. Fajitu ila khali, sai na zo wajen ƙanin mahaifina, fa lamtuhu, sai na sanar da shi na shiga musulunci. Wada kalal bait, sai na shiga ɗakin Ka'aba, wa ja wa wa ja wa jafal baba. Kala sai ce wa zahabtu ila rajulin, sai na je wajen wani mutum min kibari quraishin, daga cikin manya daga cikin quraishawa, fa alamtuhu, sai na sanar da shi musulunci na. Wada khal bait, sai shiga ɗaki. Fa qultu fi nafsi, sai na faɗa cikin kaina, ma na faɗa cikin zuciyana, ma haza bi shay'in, wannan ba komai ba ne. Annasu yadribuna wa ana la yadribuni ahadan. Ai ya ce abin da za a yi, ai iyaka a ce mutane su zo su dake ni, amma ni na san ba wanda zai dake ni. Faqala rajulun, sai wani ya ce atuhibbu an yu'allima bi islamika, kana so a sanar da musuluncinka? Qultu na'am, sai na ce eh. Kala sai ce idza jalasa nasu fil hujri, idan mutane suka zauna a nan wajen zama, fati fulanan, ka je wajen wane, Wa qul lahu, ka ce masa sabautu, na karkace, shine sabautu. Fa innahu qalla man yaktumu sirra, domin da wuya in dai ka je nan ka yi maganan ka musulunta, da wuya a samu wanda zai iya ɓoye wannan sirrin. Fajitu, sai na je wurin, fakultu, sai na ce, talamu anni qad sabaut, kun san cewa na musulunta, na karkata, shine sabautun. Fana da bi ala sauti, sai mutumin ya faɗa da sauti murtafiyan, inna ibn al-khattabi kan saba, to ku ji fa Umaru ya karkace, bi ma'ana ya yi ridda ga barin bautan gumakan. Fa ma zalu ya daribuna ni wa daribahu, ba su gushe ba suka tashi suka hau kaina, suna duka ina dukansu, suna duka ina dukansu. Fa qala khali, sai dan uwan mahaifina ya ce, ya qaum, ya ku mutane, inni kada ajartu ibn akhti na ba da dan uwana amana, fala tamassuhu ahadan, kar wani taba jikin shi. Fan kashafu ani, sai suka kowa sai ba ya ja baya. Fa kuntu la asha an ara ahada min almuslimin yadarbu illa ra'aitu. Sai na zamo ina tafiya ba na shakka, duk wanda na ga an taro an dukansa sai na gane waye musulmi ne. Fakultu, sai na ce, annasu ya daribuna wala a darabu, mutane suna duka shi ba duka. Falamma jalasan nasu fil hajari, lokacin da ya zo ya zauna a shawarar da aka bashi, ya zo ya zauna a nan halin dan uwan mahaifiyarsa da ya zauna a dutse. Kala ya ce, fakultu, sai ce, tasma'u, kaji. Kala ya ce, ma asma'u, me zan ji? Kultu ya ce, juwarika radda alaika, abin da na sa ka a cikin amana a tsare ka kar wani ya taba ka, to na mayar maka. Yanzu la taf'al, kar ka damu da juwari da maƙwabtaka da ni, ma'ana sa ka a cikin amana. Kala ya ce, fa baitu, sai na ƙi. Kala ya ce, fa ma shita, duk yadda ka so. Fa ma zittu a darib ko udarabu, ban gushe ba da ka a dake ni, hatta zaharar Allah ta'ala islam, har musulunci ya bayyana. Ma'anan hadisin gabaki ɗaya ko ma'anan tarihin yadda abin yake, duk wanda ya musulunta duka ake mar. Ai duk wanda ya musulunta a cikin garin Makka to za a dake shi ne, za a ba shi wahala sosai sosai, har da kansa ya ce ya fasa. In bai ce ya fasa ba, za a iya kashe shi, saboda an sa masu dukkan matakan tsaro na wahalarwa. Shi ne aka tsare manzala, aka ƙauratar da shi ya koma gidan Arkam bin Arkam, ya zauna a ƙarƙashin Jablu Safa, wanda mutanen da suke ciki ba a yin wata mu'amala da su na kasuwanci, ba a yin wata mu'amala da su ko da su yi aure ko a aure ‘yan uwansu ko ‘ya'yansu, an hana. Ƙala Shehu rahimahullah, sai Shehu Abu Nu'aym al-Asfahani ya ce, kana radiyallahu ta'ala anhu muhassasan bis sakinati. Sayyidina Umaru an keɓance shi da natsuwa fil inɗaƙi wajen nuɗuki, wal muharazan, an kiyaye shi min qadiyatin wal firaq, shi ba za a iya haƙura da shi ba, saboda ya tsola ido, kowa yana son sa, ba halin a yanke da shi, ba halin a rabu da shi. Wa mushahiran fi akamin, kuma shi duk abun da ya yi magana akwai shuhura cikin hukunci wajen dacewa da sasannin lamarurruka gabaki ɗaya. Wa ƙarƙila, To dama kuma an ce inna tasawufa, shi sufanci, almuwafaqatu lil haqqi ne. Abin da ake nufi da sufanci shine dacewa da gaskiya. Eh, to shi kuma Allah ya bashi wannan dacewa da gaskiya cikin lamarinsa. Wal mufaraqati lil khalqi, shi kuma sufanci yana daga cikin rabuwa da halitta, ka koma wajen Ubangiji. حدثنا محمد بن أحمد بن مخلد، حدثنا محمد بن يونس الكديمي، حدثنا عثمان بن عمر، حدثنا شعبة عن قيس بن مسلم عن طارق بن شهاب قال: قال علي بن أبي طالب كرم الله وجهه، علي بن أبي طالب يا فدا: كنا نتحدث أن ملكا ينطق على لسان عمر. Ce mu muna yawan magana muna cewa mu da kanmu muna yawan magana muna cewa mala'ika yana magana a kan harshen Sayyidina Umaru. Eh, ma'ana in Umaru ya faɗa sai ka ga abin kamar yankan wuka, haka Allah ya yi shi. حدثنا محمد بن أحمد بن حسن، حدثنا حسن بن علي بن وليد، حدثنا عبد الرحمن بن نافع، حدثنا مروان بن معاوية عن يحيى بن أبي أيوب البجلي عن شعبي عن أبي جحيفة قال: قال علي كرم الله وجهه: ما كنا نبعد، ba za mu yi nesa ba, anna sakinata tandiku ala lisan umara, ba za mu yi nisa ba, mun san gaskiya tana fita, natsuwa tana fita daga harshen Sayyidina Umar bin Al-Khattabi. Idan Umar bin Al-Khattabi ya faɗi magana, to Allah yana bin bayan maganarsa. Eh. حدثنا محمد بن إسحاق، حدثنا محمد بن عثمان بن أبي شيبة، حدثنا طاهر بن أبي أحمد، حدثنا أبي، حدثنا أبو إسرائيل عن وليد بن عزيز أيزرع عن عمرو بن ميمونة عن علي بن أبي طالب كرم الله وجهه قال: ما كنا ننكر، باما إنكاري، ونحن أصحاب رسول الله، mu kuma sahabban manzo Allah, mutawafiruna, muna da yawa, ba ma inkari, anna sakinata tandiqu ala lisan umara, mun san a sakina, ma'ana gaskiya, tana fita daga harshen Sayyidina Umaru. Wannan kaga duk ana isbati ne, ta ƙauya ne. Haddasa Sulaiman, duk kuma daga riwayan Sayyidina Ali bin Abi Talib. حدثنا سليمان بن أحمد، حدثنا عمرو بن أبي طاهر، حدثنا سعيد بن أبي مريم، حدثنا عبد الله بن عمر عن جهم بن أبي جهم عن مسور بن مخرمة عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى عز وجل، Ubangiji ya buwa ya ɗaukaka, ja'alal haqqa ala lisani Umara wa qalbuhu. Allah ya sanya gaskiya a harshen Sayyidina Umaru da zuciyar Sayyidina Umaru. حدثنا محمد بن أبي بن علي بن مسلم، حدثنا محمد بن يحيى بن منذر، حدثنا سعيد بن عامر، حدثنا جويرة بن أسماء عن نافع عن ابن عمر عن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: وافقت ربي عز وجل في ثلاث. Na dace da abin da Allah yake nufi, na yi magana wanda Allah ya tabbatar da mu. Na farko, fi maƙami Ibrahim, a maƙama Ibrahim, lokacin da aka yi ana nafila, sai na Umaru ne ya ce, ya Rasulullahi, to a dinga tsayawa mana bayan an yi nafilan, bayan an yi ɗawafi, wa takizu min maqama Ibrahim musalla, a dinga yin nafila da za a yi na tahlili, na fita daga ɗawafi, a dinga yin nafila a maqamin Ibrahim mana. Sai Allah ya ce wa takizu min maqam Ibrahim musalla. Sai Allah ya faɗi yadda Sayyidina Umar ya ba da shawara.
Shawaran Sayyidina Umaru ne. Alhamdulillah. Wa fil hijabi, mata suna fita, mata suna fita farkon musulunci. Sayyidina Umaru shi ya ba da shawara a sanya hijabi, yawan fitan mata da matanka da matan gama gari, kowa ya dinga fita. Ce sai ce a sanya, ya kamata a hana, sai ayan hijabi sai sauko, sai aka kaga biyu kenan. Wafi asara badarin, haka a ribatattun Badar da aka kama ribatattu guda 70 na Badar, sai aka ce to ya za yi da su? Sai na Umar sai ce ni ina ganin ka bani ɗan uwana in fara kashe shi, tunda sun kore mu daga Makka mun dawo Madina, to su tabbatar tunda ba sa son mu, mu ba soyayya tsakaninmu da su. Eh, kowa a mallaka masa dan uwansa ya kashe shi da hannunsa. Manzo Allah ya shiru. To ga magana shine duk zai yi magana kai. Wa fi asara badarin kina rahu maidi wa Aliyu bin Zaidin wa Zuhri an Anas mislahu, duk riwayan ya zo. حدثنا محمد بن أحمد بن حسن حدثنا عبد الله بن أحمد بن حنبل قال حدثني أبي حدثنا أبو نوح قراد حدثنا عكرمة بن عمار حدثنا سماك أبو زميل حدثنا قال حدثني ابن عباس قال حدثني عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنهما قال لما كان يوم بدر، lokacin Badar da ya ta zaman mushrikuna, an ci mushrikai, fa qutila minhum 70, an kashe 70 daga ciki, wa sarru minhum 70, an ribaci kafirai 70. Istashara Rasulullahi, sai manzo Allah ya nemi shawara. Ma tara ibn al-Hattabi, Umaru dan Haddabu, me ka gani, ya za a yi da wayannan wanda aka kama? Kala sai ce, faƙultu sai na ce, ko? Faƙultu sai na ce, ara an tumakkanani min fulanin qaribun li Umara fa adribu an unquhu. Ina ganin abin da ya cancanta ku bani dan uwana wane, ni in kashe shi da hannuna. Wata makan Aliyu min Aqilin, a lokacin Aqilu bai musulunta ba, wan Sayyidina Aliyu ne. Ya ce a bawa Aliyu Aqilu fa yadribu unqahu, shi ma ya kashe shi. Wata makana Hamzata min fulani, Hamza shi ma a bashi dan uwansa, fa yadribu unqahu, shi ma ya kashe shi. Hatta ya alama Allahu azza wa jalla annahu laysa fi qulubina hawadatan lil mushrikina, har Allah ya sani mun nuna ba mu ma mun fita, babu wani ba soyayya tsakaninmu da mushrikai. Haulai wayannan sanadiduhum, su ne shugabannin. A ba haka za a yi ba, inda zai dame su sai nan sai su dawo nan, sai su kuma su zauna nan in zai dame su. Eh, eh, eh. In dai zai dame ku haka ya kamata. To, na'am. Haulai sanadidum, wayannan su ne shugabanninsu, waye matun su ne Shugabanni wa qadatun su ne jagororinsu. Falam ya hawa Rasulullahi ma qultu, amma manzala bai karkata cikin abin da na faɗa ba. Fa kaza minhu da fida, sai aka karɓi fida'i a wajen wa sauran mutanen da aka zai faɗa maka kuma dalili. Amma karɓan fida'in yanda aka yi shawaran ba wajen Sayyidina Umar kawai ya tsaya ba. An yi shawaran da mutane kaman guda uku, kowa ya huɗu, kowa ya faɗi nasa. Shi Sayyidina Umaru dai ga abin da ya ce, duk wanda ya zo to a kama shi a ba da ɗan uwansa wanda a kashe. Eh, kawai su san ba soyayya tsakaninmu. Wasu kuma suka ce a'a, a haɗa su su 70 ɗin nan, a haɗa wuta a daji kawai a tura su ciki. Manzala ya yi shiru bai ce komai ba. Sai Sayyidina Abubakar ya ce shi kuwa yadda yake gani kar a kashe su, amma abin da za a yi, ya ba duk kowa, tunda mun zo ba mu da kuɗi, domin duk kuɗin da aka taso da shi daga Makka, duk abin da aka zo da shi, Sayyidina Usman bin Affan shine shi kaɗai wanda ya iya ya fito da kuɗinsa daga Makka ya shiga Madina da shi, saboda ‘yan uwansa ai ɓangaren Umayyawa ne, su ne Abu Sufyan, shi dukiyarsa ya tsira. Amma Sayyidina Abubakar kwata-kwata abin da ya samu wanda ya iya zuwa da shi, wanda ya fita daga da dukiyarsa a cikin kashi 100 bai fita da kashi 20 ba. Duk wanda ya zo, duk wanda ya dawo Madina, to su kuma sun ci ganima. Eh, sun ci ganima. Ai wannan ganiman shine dalilin haɗa Badar. Eh, lokacin hijiran, duk wanda ya hijira ya komo Madina, to an ci kuɗinsa. Duk wanda ya shigo an ci kuɗinsa. To shine sai aka shirya kasuwanci, saboda kuɗi ya yawaita, sai aka tura a je Sham a je a siyo kaya. To da aka siyo kayan, sai da aka siyo kayan, sai Allah ya sa manzala ya gaya wa manzala kuɗin da aka fita na mutanen ku, mutanen manzala, a je a tsare. Shine aka je aka tsare su, sai suka doza suka canza hanya. Shine Badar Sugura kenan. Eh, sai suka sha. To na biyu shine aka yi gumurzu. To a wannan gumurzun shine duk sai aka dawo da abin da Allah ya yi nasara. Eh, dukiyar da suka samu na kasuwanci shine aka zo aka karɓe. Wannan shine abubuwan da ya faru a Badar. To daga nan sai na Umar sai ce, a sai na Abubakar sai ce, ya Rasulullahi, kar a yi, a ba wa kowa, a ɗora ma kowa fansa ya fanshi kansa. Tun da ya san akwai kuɗi a hannunsu, to a fanshi kai, wane ya ba da kaza, wane ya ba da kaza, wane ya ba da kaza, saboda mun zo Madina ba kuɗi, to ya kamata kuɗinmu ya dawo hannunmu, sai a san yadda za a yi kuma a gyara rayuwa, rayuwa ta samu saiti. To a nan wanda bayi da kuɗi shine dalilin sa fansa. Eh, shine dalilin sa fansa. Wannan sa fansan da aka yi, sai wannan ya zo ya ƙwaci kansa. To akwai mijin Sayyidatina Zainab, an kama shi, sarkin manzala ne, an same shi daga cikin ribatattu. Sai Zainab ta zo da kanta, ta zo ta karɓe shi.
Sai ta zo sai ya ga kayan gold, kayan abin nan na wajen Khadija mahaifiyarta wanda ta samu gado, da shi ta zo ta ƙwaci mijinta. Eh, ce ta manzala ce kin tuna min da mahaifiyarki. Eh, kaga ba wani dole sai kin dawo kaza kaza kaza, ba haka ba. Kuma gashi nan mijinta ne, amma kuma an karɓe shi, kuma gashi sarkin manzala ne kuma a wannan lokacin. A irin wannan shine dalilin musuluntan Abbas. Abbas shi kuma ƙanin mahaifin manzon Allah ne. Ubansu ɗaya da Abdullahi, domin shi ma ɗan Abu Talib, ɗan Abdul Muttalibi ne. Domin manzon Allah da shi ya riga, an riga haifan manzon Allah, an riga haifan Abbas kaman tsara ne, tunda sa'ansa ne, tunda shekara 2 da wani abu ne ya bashi. Eh, shi ne ai yake kalma na ladabi. An ce anta akbaru amin rasul, kai ne ka fi girma ko manzon Allah? Ya ce la barhu akbaru minni walakin wulidtu qablahu. Eh, ya fi ni girma sai dai an haife ni kafin shi. Eh, wulidtu qablahu. Kaga ba irin amsan yan izala ba. Eh, na girme ka. A ba wannan ce wa akbaru minni, ya fi ni girma amma an haife ni kafin shi. Kaga ai akwai kalma, amma ƙanina yaro ya za ka yi to irin wannan irin magana malamanku. Eh, to a nan ne ya zo da aka kawo Abbas gaban manzo Allah, sai ce to ya baffana ka kwaci kanka. Sai ya ce ai bai da komai. Sai ya ce a'a, ka mance lokacin da za ka fito Badar da daddare ka kira Ummul Fadalu matarka, ka tona rami a gefen ɗaki, ka zuba kuɗi a cikin ƙulla, ka tura a nan, ka ce idan ‘ya'yanka su Abbas su Fadalu suka tashi, ko da ka mutu kar a ce ka mutu ba komai, su yaran su tafi da dukiyar. Ranar ne sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Eh, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Wannan shine dalilin musuluntan Abbas dan Abdul Muttalib. Eh, wannan sanin gaibin da manzon Allah ya yi, ya faɗa masa abin da ya faru da shi da matarsa da daddare a ɗakinsa cikin dare kafin ya fito Badar. To yana daga cikin sauran mushrikai da suka hari manzo Allah. To abin da aka yi musu, wanda yake da ilimi ya san abubuwa, sai a ce to baka da kuɗi, sai a ce ga yaran musulmai guda 10, ka je ka koya musu irin sana'an da ka sani. Eh, amma a makala masa, kuma a masallacin manzo Allah kai duk wannan, duk a ciki aka yi. Eh, a masallacin manzo Allah a koya musu sana'a, sai ya koya wa mutane 10 sana'a, sai a ce tafiya yan ta kansa. To wannan shine fida inda ake magana. Na kawo shi a dunkule, ko da mun wuce shi a karatu a gurguje insha Allah. A qultu sai ce fa kaza minhum fida'u, sai aka karɓi fansa. Qala Umar falamma kana min lagaddi, ranan da gari ya waye, to abin da ya faru wannan lokacin da aka ba da shawarwarin, eh, da aka ba da shawarwarin, kowa ya faɗi nasa, sai na Aliyu ya faɗi nasa, sai na Umar ya faɗi nasa, sai na Abubakar ya faɗi nasa.
Wasu daga cikin sahabbai sun faffaɗi nasu. Manzo Allah sai shiru bai ce komai ba. Da ya shiru bai ce komai ba, sai ya shiga gida. Bayan ya fito sai ya gaya wa Sayyidina Abubakar, Abubakar, abinda Umaru nan ya faɗa to shi Allah yake nufi, amma Allah ya karɓi shawaranka. Eh, Allah ya karɓi shawaran Sayyidina Abubakar a karɓi fansa. Wannan shine shawaran Sayyidina Abubakar. Shawaran Sayyidina Umaru, kowa a bashi dan uwansa ya kashe, shine shawaran Sayyidina Umaru. Shine Allah ya ce to ai wannan na Umarun aka karɓa, amma an yadda da na Umaru, Allah ya yarda da na Umaru, amma an karɓi naka ya Abubakar, ayi abin da aka ce. To sai manzala yana kuka, manzala yana kuka, sai na Abubakar yana kuka. To a nan ne shine nan qala Umaru falamma kana min al-gaddi gadautu ila nabi, na zo wajen manzala, fa idza huwa qa'idun wa Abubakar, yana tsaye da shi, yana zaune da shi sai na Abubakar, wai za huma yabkiyani, sai ya ga manzala yana kuka, sai na Abubakar yana kuka. Fa qultu, sai ya ce masu, ya Rasulullahi, ya manzo Allah, a birni ma za ya kika, ba ni labari me yasa ka kuka, anta wa sahibaka, da kai da abokinka. Fa in wajadtu buka bakaitu, ni ma in na samu dama sai in yi kukan. Eh, ku faɗa min abin da yasa ku kuka, saboda ni ma sai in yi kukan. Wa lam ajidu buka, idan na yi kukan na kasa, tabakaitu libuka'i kuma, ni ma sai in dinga ruri, ina ihu, ina kuka. Dan akwai lokacin da hawaye zai zo, akwai lokacin da hawaye ba zai zo ba. To sai ka yi kukan irin kukan ‘yan haya, ko? Eh, dan akwai wanda ake hayan su, su zo su yi kuka an mutum an mutu. Allah ya kiyaye. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce, alladhi arada ala ashabika min alfidai laqad arada alayya azabukum adna min hadhihi shajara. Manzo Allah ya ce, bayan an yi haka, manzo Allah sai faɗa masa abin da aka bijirto mu a saban ku na daga fida, an bijiranto mu akan yin azaba adana min hadhihi shajara, abin ya fi kusa da wannan bishiya. Eh, la shajaratin qaribatin, akwai bishiya kusa da manzo Allah. Fanzallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da ma kana lin nabi an yakuna lahu athara hatta yusina fil ardi. Wato bai kasance wa annabi ya kasance ya sami wannan ribatattun a hannunsa ba, hatta yusina fil ardi, sai an zubar da jini a bayan ƙasa tukuna zauna lafiya, saboda rashin mutuncin ya yi yawa, to kuma Allah ba zai bari ba, saboda haka sai jini ya sauka. Ila qauli ta'ala lamassakum fa fima akhadhtum min al-fida'i. Da wannan bala'i na ataisini fil ardi, ila qauli lamassakum, da ya safe ku, fa fima akhadhtum, to me yasa za ku karɓa min al-fida'i, daga fida'i? Wannan akwai azaban azim, amma an afallahu ankum kenan, an kauce da ga wannan. Suma ahalla lahum al-ganaima, to a wannan lokacin ne aka halatta masu ganima. Falamma kana yawmal Uhud, to kaga a nan ne aka halatta ganima a wannan ayar. Suma ahalla lahum al-ganaima falamma kana yawmal uhudin, ranan Uhudu, min amil muqbili, daga shekaran da ya zo baya, uqibu bima sana'u yawma badari, sai aka musu iqabi. Dama su suka fara laita lana mislu yawmi badari, saboda ai an yi ƙarfi, an yi ƙarfi, an yi ƙarfi. To tunda an yi ƙarfi, sai ya zamo suna ganin cewa ina ma tunda musulmai sun yawaita, to ina ma ya zamo an sami wata rana a ce da lokacin da muka yi Yawa haka, a ce dama mun yawa haka lokacin da tunda Badar mutane 313 ne, Uhudu kuma mutane dubbai ne. Musulunci ya fasu a shekara guda, musulunci ya fasu, mutane da yawa sun shiga musulunci. Sai suka ga yawansu, sai suka ce to ai da ma kawai a sake yin yaƙin yanzu, laita lana mislu badare, ina ma da ranar Badar ne. Manzala ce a'a, kar ku dinga yin haka, kun shiru. To ranar Badar din kuwa sai aka zo, da aka zo ga su da yawan, ba su yi nasara irin na ranar Uhudu, ba su yi nasara irin Badar ba, saboda an bi su. Uqibu bima sana'u yawma badari, sai aka masu iqabi da abin da suka aikata yawma badari, a ranar Badar, min azimil fida, saboda karɓan fansan. Fa qutilu sab'una, sai aka kashe 70. 70 aka kashe mutanen musulmai, kuma a lokacin suna ganin su ne da yawa. Suna ganin kamar za su ci riban da ya fi wancan. Wa farra ashabun nabi minan nabi, kuma saboda rikicewa sahabban manzala ma suka fita a guje, suka bar wajen filin dagan suka koma gida. Wasu ma sun yi kwana 3 ba su tambayi gun da annabi yake ba, ba su dawo ba saboda tashin hankali a yaƙin. Wa ƙasar rubaiyatu sallallahu alaihi wasallam, a wannan shekara ne aka karya haƙurin manzo Allah na gaba wannan faɗan. Wa hashimat baidatun ala ra'asi, aka jefe shi a kansa sai da farin fata na wajen ƙashi ya fito, saboda fada da ya faru. Wasalar damu ala wajehi, har jini ya zuba cikin fuskan manzo Allah ya sauka. Fa zallahu azza wa jalla aw lamma asabatkum musibatu qad usibtum mislihi qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum bi akhadhikum alfida inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wai da wannan abu ya faru na wannan musiba, sai aka ce to ya wannan abin ya faru? Ce to ai kuma abin ya faru wa kanku. Eh, ya faru ku kuka jawo. Qultum anna haza, ta yaya? Ya ce qul huwa min indi anfusikum, ku ne kuka jawo. Saboda kun karɓi wannan fansan, tunda kun karɓi wannan fansan shi yasa kuma aka bi ku da shi, saboda ai sun kama guda 70, to su ma an kashe musu 70. Sun kashe 70 a Badar, musulmai sun kashe 70 a Badar, sun kama 70. To su ma kuma kaga su nawa aka kashe? Su 313 ne, su kuma kafirai 1000 ne. 313 da kafirai 1000, kafirai 1000 ne. Sannan a dubun nan ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi yayi sa jasus su je su bincika ya ake yi wannan taron jama'a. Da aka je aka ce raƙumi goma goma ake yankawa kowace rana, raƙumi goma goma. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to ai su 1000 kenan, domin raƙumi 10 yana ciyar da mutane 100 ne. Da wannan analysis ɗin aka ɗauka raƙumi 10 abincin mutane 100, raƙumi 10 abincin mutane 100. Kaga raƙumi 10, raƙumi ɗaya mutane 100, kaga su 1000 kenan. Su kuma wannan su 313 ne kwata-kwata. Bayan 313, dokunan su biyu ne manzo Allah, su kuma can dokin su ya fi 300. Dokunan su ma ya yi kusan kai adadin. To kaga Allah ya ba da nasara aka karya su. To da Allah ya ba da nasara aka karya su, wannan wajen rabon shine dalilin abin da ya faru. To sai Allah ya ce to حدثنا سليمان بن أحمد، حدثنا محمد بن شعيب الأصبهاني، حدثنا أحمد بن أبي سريج الرازي، حدثنا عبيد الله بن موسى، حدثنا إسرائيل عن إبراهيم بن مهاجر عن مجاهد عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم لما أسرى الأسارى، ranan da aka ribaci ribatattu yau Badari, istishara Ababakarin. Kaga a wancan riwayan matara ya istishara Rasulullahi Umar ne. Kaga irin bambancin riwayan kenan ko? Saboda duk riwaya, saboda wannan shi yasa ake son mutum ya zamo yana mutala'a, ya dinga binciken abu da yawa tukuna kafin ya haɗa hukunci. Eh, shi yasa a can ko a musuluntar sai na Abubakar na yi magana, a musuluntar sai na Umaru shi ma na har haɗa wasu abubuwa tukuna na yi magana, saboda in baka san shi a dunkule ba, ba za ka gane yadda abun zai zo ba. Domin sai an taso da maganan zai yanke, saboda riwayan kowa irin abin da ya sani yake magana. E, irin abin da ya sani. Kamar a ce mun yi magana da kai, na tambaye ka, akwai bambanci mun yi magana da kai da na tambaye ka da kuma a habarani. Akwai bambanci. Eh, tambaya yana gaba da mun yi magana da kai ko an bani labari. Eh, tambaya in ka ce, shi yasa aka ce ana riwayan sai manzala ya ga Allah. Sai da tuna Aisha ta ce duk wanda ya ce manzala ya ga Allah to laqad ya yi ƙarya wa manzala. Da aka zo kan Ahmadu bin Hanbali aka yi mara wannan tambayan, sai ya ce to ai Aisha ai bata ai ita bata tambayi manzo Allah ba, kuma lokacin ba ta nan, ba ta da wayo lokacin da manzo Allah ya tafi Isra'i. Eh, kuma bata tambayi manzo Allah kaga Allah ba, amma Ma'azu ya tambayi manzo Allah ya ce har ra'aita rabbaka? Kaga tunda ya tambayi manzo Allah, to kaga riwayarsa ta fi ƙarfi akan wanda shi bai tambayi annabi ba. To irin wannan in kai ka tambaya ya sha bamban da tafiyan karatu. Idan ka tashi da kana karatu yanzu kawai in dinga zuba karatun nan haka misali, ba kowane abu ba ne za ka iya ɗaukansa, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Za ka faɗi iya fahimtanka da iya abin da ka ji ka sani. To amma idan kana so ka tabbatar ya ce to me wajahin me ka fahimta kai a kai abin da aka yi, sai ka ce to kai ka faɗi kaza. Sai ka iya tambayar mutumin saboda me ga wani ya ce kaza, ga wani ya ce kaza, ga wani ya ce kaza. Sai ya ce to ai kaza da kaza da kaza, watakila hasken zai fitar da natijan da baka da shi kuma. To haka abubuwa suke. Yake cewa istishara Ababakar, ka gani, qala qaumukum wata suka fa halli sabilahum fastashara umara. Ya faɗa qaumuka mutanenka, watartaka fa khalla sabilahum, ka fita hanyar su. Fastashara umara, sai tambaye sayyidina Umaru, sai ce uqtuluhum, ka kashe su. Fa fadahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ba da fansan su. Fanzallahu ta'ala ma kan nabiyya yakul lahu asara. Kaga na mai da karatun baya kenan. Kaga an fitar da shawaran tsakanin Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar aka ɗauka, ba a ɗauki sauran shawaran ba. Falake Rasulullahi Umara, manzo Allah sai game da Sayyidina Umaru, faqala ya ce kada an yusibana fi khilafuka sharran, kaɗan ya rage Kada an yasibuna fi khilafuka sharran, kaɗan ya rage shari ya same mu saboda mun saba abin da ka faɗa. Eh, shine Allah ya yi masu bita da ƙulli, aka zo aka haɗu a Uhudu. An jinkirta musu kenan. Shine ai Allah ya ce musu laqad kuntum tamannawna al-maut min qabli an talqawhu qad ra'aytumuhu wa antum tanzuruna. Ba an haɗu ba? To ai da ku kuke cewa laita lana mislu yawmi badari. Da aka yi gumurzu, aka haɗu, aka sha wuya, aka watse, yaƙin ya wargaje. Duk tsarin da aka yi a yaƙin sai da yaƙin ya karye. To sahabai aka gudu, shine mata daga gidajensu suka dinga fitowa kare manzo Allah daga gidajensu mata. Shine a ranan ne nake faɗa a baya, shine dalilin innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati. Haka wannan ayar da ake jonawa na maza da mata daga kan Nasiba bintu Adiya ne, domin ita ce ta zo ta tsaya a gaban manzo Allah. Da ta tsaya a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ana harbinta da kibiya da mashi, sai da aka yi mata sara da suka 70 amma ba ta faɗi ba, tana kare manzo Allah. Sara da suka, mu gwafa in aka harbe ka da ka tsira, da ka falla a guje, saboda ba mu da jara'a irin nasu. To amma akan tare manzo Allah, sara da suka 70 kana tsaye, ai wannan jara'ar tasu kawai ya kamata ka auna ka gani wannan yaya za ka auna abu. Eh, ana saran mace, ana sukanta, domin abin da ta ce saboda ƙarfin zuciya tana zuwa sai ta ce aina rasulullah, ina manzon Allah yake? Sai aka ce katala aboki, an kashe babanki. Ta ce ba wannan nake nema ba. Aina rasulullah, ina manzon Allah? Ce dan uwanki ba an kashe shi. Ce ba wannan nake nema ba. Aina rasulullah? Ce mijinki ma an kashe shi. Ta ce ba wannan nake nema ba. Aina rasulullah? Aka ce ɗanki ma an kashe shi. Ce aina rasulullah? Sai ce gashi nan a hima yana waje kaza. Sai ta ce kullu musibatin ba'daka jalalun ya rasulullah. Duk wani bala'i in dai zai faru kai abin bai same ka ba, to abin mai sauƙi ne. Mutuwan uba da ya da uba da ɗa da miji da ɗan uwa duk gabaki ɗaya. Shi yasa ashe kaga wannan shi zai nuna ma soyayyar manzo Allah ita ce gaba da komai, ita ce gaba da komai. Son manzo Allah ita ce gaba da komai. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, ka so manzon Allah fiye da komai, to shine asalin addini, shine addini. Shine wahabiyawa suka kawo mana tallan wannan bala'i, suka ce ba ma Qur'ani ba gunda aka ce a so annabi. Babu. Kaga kenan manufansu ba dole ba ne. Kana bata kuma yawanci an yi dominating ɗin hankalin mutane sun tafi haka, da yawa ruwa ya ci su. Wannan shine wahabiyanci. Wannan shine ya ce malamin su suka fi yadda da shi wanda ya fi Gumi haɗari, ya fi Gumi haɗari domin ya fi shi harshe. Su uku ne aka yi su masu haɗari. Kaga Jafar, Yusuf, shugaban 'yan boko, Albani, ba a yi masu harshensu ba a cikin wahabiyawan Najeriya, ba a yi masu harshensu ba. Duk kowa ya ja zugansa Ya halakar duk kowa ya ja zugansa. Ba wanda suka kai su harshe, harshe dai wannan harshen. Gumi bayi da harshen. Barnan da Gumi ya yi, barnan da Jafar ya yi na shekara 10, ya barnan da Gumi ya yi na shekara 30. Amma aksari ba sani ba. To wannan shi yasa yake cewa ga wata magana mai nauyi, magana ce mai nauyi amma kuma gaskiya ce. Sai ci duk Ƙur'ani ba gurin da Allah ya ce a so annabi. Ya ce magana sai da ya jinjina, ya ce magana ce mai nauyi amma kuma gaskiya ce. Duk Ƙur'ani ba gurin da Allah ya ce a so annabi.
In kana abu
Ya ce maka duk Ƙur'ani, ai ya faɗa ba wai bai ce akwai a wani, a'a duk ato kaga an yarda da shi. Suna ganin shine ƙudubinsu. Ba wani malamin da ya yi sama da Jafar a Najeriya a cikin malaman Wahabiyawa babu shi. Wanda ana ganin Faridu Asarhi ne. Kaga Gumi sai da ya ja ya ja ya ja tukunna, sai a 1970 something ya ce ɗariƙa aƙidata ta kafirci ne. Amma sai da ya karatu a wajen Shehu Nasiru Kabara. Ya yi karatu har ma da ɗariƙansa, shi kansa ma yana da ahazabu nashi wanda ya rubuta, kuma ya ce a yi masa addu'a. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. To haka abubuwan su yake gabaki ɗaya. To duk wani abu ba za ka iya gane su ba sai sun tafi, sun shayar sun tafi tukunna. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratan tashawna kasadaha wa masakinan tardawnaha ahabba min Allah wa rasulihi wa jihadi fi sabili fatarabbasu. Amma ya ce bai ba gurin da Allah ya ce a so annabi duk Qur'ani. Ga siga mubalaga, annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, anfusihim, amma bai gani ba saboda idon a rufe yake. Kuma har yanzu akwai malamai wanda suke kai, domin na ji wani ya ce wai ya zo da su siga ce ta mudari ko kamar haka. Na ji wani sakare shi ma yana nan ya yi mai duguzun gemu, shi ma ya faɗi haka, wai babu gurin da Allah ce a so annabi, shi ma ya maimaita a ci tashi hankali. Ai ni na rasa laifin da annabi ya musu. Kaga ba sa son annabi, ba sa son shi ɗan Taimiya ya fi son Sayyidatuna Aisha akan Khadija. Ya fi son Sayyidatuna Aisha akan Khadija domin ya kushe Sayyidatuna Khadija. Ya ce ai bata amfanar da annabi da komai ba. Bata amfanar da annabi da komai ba, domin Aisha ita nata yafi, domin a hannunta manzo Allah ya cika, saboda haka annabi ya cika musulunci. Amma lokacin a hidiman a Khadija, ai annabi ba a kai da ita ba. Sannan baya ba sa son Fadimatu, sai da tana Fadima ba sa son su. Sannan kuma ba sa son Sayyidina Aliyu. Eh, ba sa son Sayyidina Aliyu, suna ƙinsa matuƙa. Sannan kuma ba sa, har ma shi ɗan Taimiya ya ce yana ganin ma ai musuluntan Sayyidina Aliyu bai yiwu ba ma, domin ya musulunta ne yana yaro. Wannan duk fa yana rubuce, babu ɗaya daga cikin wanda aka masu shari. Kuma ba sa son Sayyidatuna Hassan da Husaini. Wai sayyidatu shababu ahlul jannati fil janna, ya ce ƙarya ne. Eh, ya ce ƙarya ne, ba bai taɓa ganin ba ma hadisin kaman haka. A yana daga cikin yawancin rikicinsu da Shi'a. Ce kuma ba sa son, sun fi son abin da ya shafi Mu'awiya, sun fi girmama Mu'awiya, ga Mu'awiya, ga Sayyidina Aliyu, za su ɗauki Mu'awiya ne. Wallahi tallahi. Har yanzu sun fi kambama ɓangaren girman Mu'awiya. In ka je suna cewa a ce ba a son sahabai ba, to wallahi tallahi ɗan ɗariƙan sufaye su ne suka haɗa wayannan abubuwan gaba ɗaya. Amanna bihim kullum min indi rabbina. Wallahi su ne suka zauna lafiya. Wallahi. Amma fitinannu ne, suna cewa suna zagin sahabai, shi ana zagin sahabai, ai rawa filawa ne da me hawarijawa, hawarij ne da rawafil. Shine su nan su Shi'a suna zagin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru da Hafsat da Aisha, duk ba su yarda da su ba. Amma an ka tambaye su za ce maka ba sai su ba zagi wanda su wanda suka yarda da yake sun kasu kashi kashi kashi, akwai imamiyya, akwai isna shari'a, akwai suna da kashe kashe a cikinsu. Ai suna da kashe kashe, ba kashi ɗaya ba ne. Shi'an kawai ana faɗa ne, amma akwai jafariya, akwai imamiyya, akwai isna shari'a, akwai zaidiya, akwai ga sunan dai suna nan daban-daban. To su kuma hawarijawa haɗarinsu ya fi ƙarfin duk, saboda su daga Annabi Muhammadu suka fara. Hawarijawa ai su ne suka ce Annabi bai yi adalci ba. To ai kaga kankat ne. Duk zuriyan wahabiyawa nan duk yawancinsu su ne. Duk yawancinsu su ne. Sai ma'adalta ba ka yi adalci ba. Kuma su ne har yanzu masu buɗe ido a addinin. Eh, za su gaya maka magana yadda su ga dama. Har yanzu su ne. Jikokinsu ne. Shi yasa manzo Allah ya ce inna min bi haza qauman ya tuna akhiru zaman. Eh, ga siffansu, ga siffansu, ga siffansu, duk manzo Allah ya bayar. To me ake shakka, me ake tsoro? Babu. Eh, abu ɗaya ne, dama mutuwa ne. Me ake tsoro kuma? Babu. Kuma ba wanda ya isa ya ce zai kashe ka sai kwananka ya ƙare. Ya ta Bahlul ne. Bayan ce Bahlul, me kake so? Ya ce ba abin da zaka bani. Ya ce ka sani kuwa? Ya ce na san ka. Ya ce kai ne farkonka mani, ƙarshenka tsutsa. Sai ce kai ba abin da kake nema a wajena? Ya ce ashe kana da abin da za ka bani? Ya ce kai to zan kashe ka. Ya ce Allahu akbar, ashe mutum ya kai, ashe mutum yana kashe mutum lokacinsa bai yi ba. Ai in ka kashe ni to an turo ka ne kawai, lokaci na ne yayi, amma ba haka ba kai san kashe ni. Haka abubuwan suke. In kuma an turo ka wakili ne, in ka kashe ni to ai ba wani aiki kai ba, dama lokaci na ne kai. Allah ya kiyaye. Allah ya rufa asiri. Za mu koma, za mu tashi a sallan Ubayyu rasul munafiqina. Za mu tashi na hadisi na 103 insha Allah. Allah taimake mu. Allah ya ƙara mana son annabi. Allah ya rufa mana asiri duniyar lahira. Allah ya taimaki, Allah kuma ya ƙarfafi waye sunan gwamnan nan, Umar Bago. Allah taimake shi. Allah ya sa kuma sauran masu dinga su lura su gane annoban da ya shigo mana. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق لك والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم. صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن ما كان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. لما السلام عليكم.